A taƙaice, a ƙarshe kafin da kulle, akwai wani hoto da yake yawo na wata yarinya 'yar TikTok, wace watakila masu bibiyar TikTok sun gani, wata wadda ake gaya mata Khadija. Akwai wani suna da ake faɗa mata, sai dai sunan ba mai kyau ba ne, wacce ake cewa Khadija Gulma, 'yar TikTok. A ko shakka babu, wannan yarinyar akwai wani ibtila'i da ya same ta na makanta da shanyewar wani ɓangare na jikinta. To da farko, a gurguje, kafin ne magana kan ita kanta yarinya a karan kanta, duk da ba wai na damu da ne magana a karan kanta ba ne, zan yi magana ne dangane da maganganun da mutane suke faɗa guda biyu. Na farko, akwai waɗanda suke cewa wannan abun ya same ta ne saboda ta zagi Shehu Ibrahim Inyas, ko ta zagi Shehu Ahmadu Tijjani wataƙila, ko ta zagi ɗaya daga cikin shehunnai. Wasu suka ce shi yasa ta makance, kuma sannan ɓarin jikinta ya zama ya samu matsala. To ko shakka babu, ba ni ba na goyon bayan a zagi koda wanda ba musulmi ba, ni ba na goyon baya. Amma lallai ina son mutane su sani, masu raya cewa watakila wani babban malami ne ta taba ko wani babban shehu ne ta taba, ko shakka babu, ni na san mai sauraro zai yarda da ni, akwai waɗanda sun faɗi maganganu wanda ya fi na wannan TikTok ɗin akan manya-manyan malaman shehunnai waɗanda al'umma suke ganin kimarsu. Amma ina jin ko da tuntuɓe ba a taɓa rawaitowa wa'innan mutanen sun yi ba. Saboda haka akwai waɗanda sun faɗi maganganu akan shehunan da ake tsammanin su yarinyar nan ta taɓa ta samu wannan matsalar, kuma suna nan ba abin da ya same su. Ba ina nufin cin mutuncin mutane halas ne ba, a ina son lallai ba daidai ba ne idan bala'i ya samu mutum a dinga tsammanin cewa ya same shi ne ta dalilin watakila ya taɓa wani ko ya yi wani wani abu. Abu na biyu, sai waɗanda suke cewa ana zargin waɗansu ta taɓa a TikTok suka mata asiri, saboda haka ta makance ta zama gurguwa. Kaga duka maganar dai iri ɗaya ce. To abin da nake so in faɗa mutane, lallai da farko dai, shi aikata irin abubuwan da waɗannan 'yan matan suke a TikTok, duk wanda yake kallon irin abubuwan da suke yi, su fito TikTok ɗin ma su dinga irin maganganun da suke yi kaɗai ba na baɗala ba, a musulunci wannan haramun ne, ba daidai ba ne ba. Domin muryar mace al'aura ne, ballantana wani lokacin za su fito ba lullubi, ba hijabi, ba kaza ba kaza, kuma suna faɗan maganganu irin wanda bai dace ba. Wannan yarinyar a cikin 'yan TikTok masu aikata watakila maganganu irin waɗanda suke marasa daɗi a TikTok, na rantse da Allah na ta ƙananu ne. Domin akwai waɗanda ba ma na son kwata-kwata ma in ambaci me suke yi, saboda kar ma wani tafiya je ya duba. Akwai waɗanda in ka irin maganganun da suke yi, to in dai abin da wannan yarinya take ne a TikTok yasa ta zama makauniya, ta zama gurguwa, to abin da waɗansu suke a cikin 'yan mata suke a cikin TikTok ɗin nan, ya kamata sun ma mutu su wa'innan ko sun ƙone. Ba ina nufin ya halatta waɗancan su ci gaba ba, a'a. Abin da nake so in gaya mutane, lallai su sani, shi mutum musulmi ko mu musulmi mun gamsu da cewa idan bala'i ya same mu daga Allah ne kai tsaye. Mutum yana yin zunubi ko baya yin zunubi, bala'i na iya samunsa. Ga misali guda ɗaya da zan buga da shi, Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Kowa ya san kissarsa yadda ta kasance. Annabi Ayyuba ya kai lokacin da tsutsa ke fita a jikinsa saboda tsabar rauni da ciwo da rashin lafiya da Allah ya ɗora masa. Waɗansu ma malaman suka ce, malaman tarihi suka ce, an kai lokacin da Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam kusan an yasar da shi, kusan in ka je wucewa ta kusa da inda yake ma, warin ciwo na gyamban da ke jikinsa ma ba zai barka ba sai ka toshe hancinka. Amma daga baya Allah subhanahu wata'ala ya warkar da shi ya koma sarai. Abin da yasa na kawo wannan kisar, Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam a matsayinsa na annabin Allah mai imani wanda ya fi kowa imani a zamaninsa, in ka ce in mutum wani ibtila'i in ya faɗa masa to akwai laifin da annabi Ayyuba laifin me? Annabin Allah ne. Abin da nake so in gaya mutane, ba wai laifi kadai yake sanya wa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi mutum da ciwo ba, domin kada a ɗora mutane akan wannan. Wata rana mutum mutumin kirki ne, watakila wani abu ya same shi, 'yan TikTok su ji labari, watakila su yi tsammanin cewa shi ma wani abu ya yi. Domin wannan ba shi bane ka'ida ta musulunci. Domin Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani ya riga ya gaya mana, Allah ya ce mana: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi. Kaga Allah ya ce sai ya jarrabe mu a karan kanmu, sai ya dora mana cuta da rashin lafiya. Wasamarat, abincin da zamu ci da muke noma, Allah ya ce shi ma sai ya jarrabe mu a ciki, kwari sun cinye abincin.
Wathamarat. Sai Allah ya ce wa bashir sabirina. Sai Allah ya ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai wa masu haƙuri bishara. Su ne suwa? Allah ya ce su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su ne waɗanda idan bala'i ya same su suke cewa lallai wannan bala'in da ko daga Allah muke kuma gurinsa ne za mu koma. Ma'ana suke jingina abin da Allah. Lallai ba daidai ba ne idan bala'i ya samu mutum a dinga tunanin cewa tsafi ne, asiri ne. Faɗin wannan ɗin ma, buɗe wannan ƙofar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana ba daidai ba ne, haramun ne. Saboda haka da fatan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye mana yaranmu na kan TikTok, Allah ya shirye su, abubuwan da suke yi Allah ya sa su daina. Sannan waɗanda suka samu rashin lafiya a TikTok ne ko a wajen TikTok ne, Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu sauƙi, ya kawo musu agaji, domin daga gare shi ne. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya taimaki al'ummar mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.